Taskar Al'umma TV, tasha ɗaya tilo da ke kawo muku labarai na duniya, na gida da na ƙetare, daban-daban da ɗumɗumin su. Kada ku manta ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa domin an karar da ku da zarar mun ɗaura sabon labari.
Shugaban ƙasar Faransa Emmanuel Macron ya shelanta yaƙi da Musulunci da Musulmai. A ranar Laraba, shugaban ƙasar Faransa Bayahude Emmanuel Macron ya bayyana wa Majalisar Ƙoli ta Addinin Musulunci a ƙasar Faransa, French Council of the Muslim Faith, FCMF, wa'adin kwanaki 15 da su aminta da sabon tsarinsa na yaƙi da addinin Musulunci. Bayahude Emmanuel Macron da ministan harkokin cikin gidan Faransa Gerald Darmanin sun gana da shugabannin Musulmi na Faransa, inda suka gindaya musu wannan sabuwar dokar tare da basu wa'adin kwanaki 15 su aiwatar, in ba haka ba za su ɗauki mataki. Sabbin dokokin Emmanuel Macron na yaƙi da addinin Musulunci da ya gabatarwa majalisar malamai sun haɗa da: Na ɗaya, nesanta manufofin addinin Musulunci da siyasar Musulunci a cikin ƙasar Faransa. Na biyu, haramta taimakon ƙasashen Musulmi cikin shiga sha'anin siyasar ƙasar Faransa. Na uku, haramta bayyana tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci. Na huɗu, haramta karatun addinin Musulunci a gida ko Islamiyya a faɗin ƙasar Faransa. Na biyar, kowane yaro Musulmi za a bashi wata lambar shaida ƙarƙashin doka da za a yi amfani da ita don tabbatar da suna zuwa makarantar boko. Iyayen da suka saɓa dokar za su iya fuskantar hukuncin ɗaurin watanni 6 da kuma tara mai yawa. Doka na shida, hukunci mai tsauri ga duk wani Musulmi da ya kuskura ya razana jami'in gwamnatin Faransa ta fuskar addinin Musulunci. Na bakwai, dokar haramta bayyana sirrin masu zanen ɓatanci wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ta hanyar da za a iya gano inda suke domin kada a cutar da su. Misali da bayyana sirri, wani Bayahudan malamin makaranta a Faransa mai suna Samuel Paty, wanda ya ci mutuncin Annabi sallallahu alaihi wasallam, bayan an bayyana sirrinsa, sai wani shahidi ya je ya fille masa kai a ranar 16 ga watan 10 shekara ta 2020. Dole ne mu ceto 'ya'yanmu Faransawa daga hannun masu kaifin kishin Musulunci, kamar yadda ministan harkokin cikin gidan Faransa Darmanin ya shaidawa jaridar Le Figaro ranar Laraba. Majalisar Zartarwar ƙasar Faransa za ta tattauna kan daftarin dokar a ranar 9 ga watan Disamba. Bayahude Emmanuel Macron ya bayyana addinin Musulunci a matsayin addinin rikici da tarzoma, ya kuma kare 'yancin jaridar Charlie Hebdo na su ci gaba da wallafa zanen ɓatanci ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya Allah, ka tarwatsa lamarin Emmanuel Macron. Ya Allah, ka sa fitinar da yake son haɗawa a duniya ta ƙare a kan shi da 'yan uwansa Yahudawa. Ya Allah, ka ƙara 'yan uwa Musulmin Faransa haƙuri da juriya. Ya Allah, ka sanya wayannan dokoki na Macron ya zama sanadiyar ɗaukakar Musulunci da Musulmai. Amin ya hayyu ya qayyum. Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne. Waɗanda suka tayar da yaƙin duniya na farko ba Musulmai ba ne. Waɗanda suka tayar da yaƙin duniya na biyu ba Musulmai ba ne. Ƙungiyar 'yan ta'adda na farko a tarihin duniya, Ku Klux Klan, KKK, ba Musulmai ba ne. 'Yan ɗariƙar Protestant na farko da suka fara tawaye wa malaman addinin Nasara suka dinga kashe malaman a ƙasar Ingila ba Musulmai ba ne. Wanda ya kashe Yahudawa sama da miliyan 6 a ƙasar Jamus ba Musulmi ba ne. Waɗanda suka jefa makamin ƙare dangi atomic bomb a yankin Hiroshima da Nagasaki na ƙasar Japan ba Musulmai ba ne. Waɗanda suka kashe Indiyawa sama da mutum miliyan 100 a arewacin Amurka ba Musulmai ba ne.
Waɗanda suka hallaka Indiyawa sama da mutum miliyan 50 a kudancin Amurka ba Musulmai ba ne. Waɗanda suka bautar da mutanen Afirka sama da mutum miliyan 180 a matsayin bayi, kashi 88 cikin 100 aka kashe su, aka jefa gawarwakinsu a kogin Atlantic, ba Musulmai ba ne. Yahudawa da Nasara sun fi kowa sanin cewa Musulmai ba 'yan ta'adda ba ne. Abin da yake faruwa na ta'addanci yau a duniyar Musulunci su suke tsarawa kuma suke haddasawa don su ɓata Musulunci. Waɗanda suka yi kisan gilla na ƙabilanci na sama da mutum miliyan 20 a ƙasar Australia ba Musulmai ba ne. Waɗanda suka yi wa Falasɗinawa kisan gilla, suna rushe gidajensu, suna mamayar ƙasashensu, ba Musulmai ba ne. Waɗanda suke yi wa Musulmai 'yan ƙabilar Rohingya a ƙasar Myanmar ba Musulmai ba ne. Ga tarihin mutum ɗaya cikin waɗanda ba Musulmai ba ya aikata ta'addancin da tun da Allah ya halicci duniya taron jama'ar Musulmi gaba ɗayansu ba su taɓa aikatawa ba. Abin da suke nufi da ta'addanci shine duk wanda ba Musulmi ba idan ya aikata laifi sunansa laifi, idan Musulmi ne ya aikata sunansa ta'addanci, don su samu hujjar da za su yaƙe shi. Musulunci ba addinin ta'addanci ba ne, ƙungiyoyin da suke amsa sunan Musulunci a yau suke ta'addanci aikin sirri ne na hukumar leƙen asiri da tattara bayanan sirri na duniya na ƙasar Amurka, American Central Intelligence Agency, CIA Covert Operation. Ya Allah ka kare Musulunci daga sharrin Yahudawa